الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم وإن الظالمين لفي شقاق بعيد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ma dalla da ɗalibai, aji ya cika cip cip, ko kuma wajen karatu ya cika, babu masaka. Allah ya muku albarka. Yau muna 7 ga watan Ramadan, bayan hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina 1446. Kai tsaye, tunda an gane darasin da muke ciki, muna Ramadana, ko ba ku gane ba? To yanzu a takbir, ga baban karatu ya zo. A takbir, ku ƙara masa ɗaya. Masu sauraro, idan kun ji ni airtime na ƙasashen duniya, to babban an rama ne ya zo, shi yasa muka yi kabbara. Kila in ba a haska shi a kyamara ba, to masu sauraro za su ji, shi yasa muka masa kabbara wannan na musamman. Allah ya girmama masu karatun Alkur'ani, a girmama su, mu kuma sai Allah ya girmama ku. Idan mutane suka zo wajen zama babu, ku tashi ku ba su wajen zama, kuma sai Allah ya ɗaga darajanku. Allah ya ɗaga darajanmu, da ni da ku da mutanen duniya duka, Allah ya ɗaga darajanku. Ko kuna bakin ciki da mutanen duniya? Allah ya ɗaga darajan mutanen duniya da daraja. Allah ya ɗaga samarin Najeriya darajansu. Allah ya ɗaga darajan 'yan matan Najeriya da na Afirka da iyayenmu mata. Allah ya ɗaga darajansu. Shugabanninmu, Allah ya ɗaga darajansu. Malumanmu, Allah ya ɗaga darajansu. Allah ya ba ku zaman lafiya a cikin Najeriya. Allah ya ba mu zaman lafiya a cikin ƙasarmu Najeriya da Afirka. Allah ya ba mu zaman lafiya. Kace wai me?
ليجعل ما يلقي الشيطان.
Allah ya ce ba komai ba ne ba, muna suratul hajji ba? Ai duk mun riga introduction, wato bayanin da za mu yi, duk mun riga mun yi. Yanzu kai tsaye, tunda muna suratul hajji, Allah rama nan ba na nawa?
Aya 53.
Eh. Aya na 53 ko? To kace wai me?
ليجعل ما يلقي الشيطان.
Allah ya ce ba don komai ba ne, irin abin da shaidan ke jefawa, kamar yadda muka ji jiya, irin abin da shaidan ke jefawa a harshen annabawa, ko kuma su kawo hari ga ainihin maluma wanda suke rayuwa a gidan duniya, ko su kawo hari ga mata wanda suke rayuwa a gidan duniya, ko su kawo hari ga dukkan wanda ya zama yana da imani, don kada ya je ya shiga da imani, tun da shaidan shi tun daga duniya Allah ya mishi alkawari zai shiga wuta. To yana so ya samu tarkace, abokanai, abokanan hira, abokanan zama, abokanan shan shayi na wuta. Yana so ya samu abokanai, abokanan cin abincin wuta. Yana so ya samu abokanai, abokanan shan wato kunun zaki na wuta. Yana so ya samu ba wuta akwai breakfast na wuta ba? Ba ku ji ba? La yusminu wa la yughni min ju'.
لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة.
Yau za a yi cajin ƙwaƙwalwa. An yi ko an canja karatu? To ka kawo mini ina ne abincin 'yan wuta.
إن شجرة الزقوم.
Ya ce lallai abincin wato 'yan wuta wato wani irin bishiya ne, a shajaratu zaqum. Menene?
طعام الأثيم.
Abinci ne mai wahalan makara. Sai wanne ne kuma maganan abincin aljanna? Ina bin ka, ka kawo guda uku, na yafe maka. In ka kawo guda uku yanzu cikin sekon 5, na baka 10,000.
إن شجرة الزقوم طعام الأثيم.
A'a, idan ka maimaita ka faɗi. Ya faɗa wannan mun fasara, to me zai kashe maimaita? Sai ya kawo wani sabo.
وأما الذين كفروا فمأواهم النار فمأواهم النار.
Abincin aljanna wuta ba, abincin yan wuta kawai nake so. Ka bani gari, iya bani gari sai in faɗa mishi. Ko ba haka ba ne? Abincin yan wuta, dan na ce akwai shayi, akwai abinci, akwai kaza. Wanzu masu sauraro wani zai iya cewa kaji malam yana cewa akwai shayi, shayi ba a duniya ba ne. To ai gara mu fitar da abincin safe, mu fitar da abincin in babu rana babu dare, azaba ne. To amma ya kamata sai mu kaddara shi da mutanen gidan duniya yadda za a gane, mu fitar da abinci kala uku, kaga ai za mu samu. To mun ji akwai abincin da baya sa kiba, baya sa jiki. Sannan mun ji a wani sura can, baran bashi satan amsa, a wani sura abincin ruwan ɗiwa ne zai sha, ya tajarra'ahu marra
يتجرأه ولا يكاد يسيغه ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت.
Ba ni 10,000 na to. Allah ya muku albarka. To Allah ya ce mun sanya shaidan menene?
فتنة للذين في قلوبهم مرض.
Don ta zama, wato don ya zama fitina, irin abin da yake jefawa ko malami ya yi tuntuɓen harce, ko kuma ainihin wato annabi a ɗora masa wani abu akan harshen shi ya faɗa ba abin da yake intentionally yake so ya faɗa ya faɗa ba, ko kuma malami ya zo faɗan magana ya yi tuntuɓen harce, a yi ta kucece kucece akan tuntuɓen harshen shi. In aka tambaye malami shin wannan kuskure ne kai ko kuma ganganci ne ko kuma a'a iyawanka ne ko kuma mistake ka yi, idan ya ce mistake shikenan ya ci nasara. Idan ya ce wallahi bai san lokacin da ya faɗa ba, shi ma sai a ce to gyara. In ya gyara shikenan ya ci nasara. Babu wanda, nobody above mistake. Kun gane? Babu wanda baya yin kuskure. To amma Allah yake cewa ka yi kuskure kuma ka tabbatar da kuskuren ganganci don izza da batsewa da isa, kai baka yadda kai kuskure ba, wannan shine ba kyau a addini. Ina fata an gane. Saboda haka Allah ya ce to shi shaidan abin da yake jefawa a harshen kowane irin da mu mutane, tunda yanzu ba annabawa a cikin mu, ko ba haka ba, sai dai salihan bayi da muminai da waliyan Allah. To tunda haka ne, idan wani bawan Allah ya yi kuskure, kuma kowa bawan Allah ne, waye ba bawan Allah ba? Kuma babu wanda yake ki a ce da shi bawan Allah. Don haka dukkan ku bayin Allah ne, mutanen Najeriya da Afirka da Europe da Asia da America duka bayin Allah ne.
لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون.
Allah ya ce ai annabi Isa ma baya kyama a ce da shi Isa ɗan na Maryamu bawan Allah ne, baya kyama a ce da shi, wato baya ki, abun so ne a ce da shi bawan Allah ne. Haka annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ma yana so a ce da shi bawan Allah.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Godiya ta tabbata ga Allah da muka saukar da wannan littafi mai surori 114, basmala 113, sura make guda 90, sura madani guda 24. Godiya ta tabbata ga Allah da muka saukar ma bawanmu shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى.
Ba'a ne muke.
إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا.
Saboda me?
إنه هو السميع البصير.
Subhanallazi asra bi abdihi laylan. Sarki ya tabbata ga Ubangiji da ya tafiya da annabi Muhammad daga Makka zuwa Baitul Muqaddis. Daga nan aka tashi thumma urija bi ila sama'i, sannan suka tashi da mala'ika Jibril. A wani ruwaya ga Jibril ga annabi Muhammad suna tattaunawa. Manzan Allah yana kan wani dabba, ko kuma manzan Allah yana tafiya akan girgije.
Ga Jibril yana ɗebe masa kewa. Duk dai za ku ga maganganu na malamai. Wannan ba abin da nake so na faɗa ba. Abin da nake so na faɗa, tsarki kowa yana so a ce da shi bawan Allah kai tsaye. To duk wani bawan Allah, shi Iblis tunda ya riga ya zama ɗan wuta, an tsine mishi, la'ananne, don haka yana son kowa ya samu abokin zama. Shi yasa idan mutum ka zama kana aikin da ba kyau, idan an zo in ka ga wani zai shiga aikin da ba kyau, kai aikinka ne ba kyau, aikinka ne fashi, ka ce kar ka shiga wannan aikin, ba aiki ne mai kyau ba. In ka ga wani yana kinafin, in ya zo za ka shiga kinafin, ka gani sai ka ce masa kar ka shiga kinafin nan, haram ne, ba kyau. Ko gane? In ka ga wani yana luɗu, ga ya masa cewa luɗun nan ba kyau, wannan aiki ne ba kyau. In ka ga wani yana tana lesbian, kar ki shiga wannan aiki, aiki ba kyau. Amma ce zo ki shiga, akwai samun kuɗi, zo ka shiga, akwai samun kuɗi, zo ku shiga, akwai samun kuɗi. Wannan masiba ne, ka ɗauki nauyin zunubi kuma ka ja mutane. Duk wanda ya ja mutane a aikin sharri yana da zunubi, ko ya mutu zunubin za a dinga kai mishi. Duk wanda ya ja mutane a aikin alkhairi, ko ya mutu za a dinga sa mishi lada bayan ya mutu. Kuna ganewa? Da wannan ne ake yin aikin alkhairi. Allah ya ba mu ikon yin aikin alkhairi. Kace menene?
فتنة للذين في قلوبهم مرض.
Yace don ya zama fitina ga zukatan waɗanda suka zama suna da wato maradun, suna da cuta, annifaq al-kufr. Na'am.
والقاسية قلوبهم.
Wato zukatansu ya ƙaiƙashe.
وإن الظالمين لفي شقاق بعيد.
Lallai shi wato su azalimai suna cikin wato shakka, shakka mai nisa. Don haka shi shaidan abin da yasa yake jefawa a cikin zukatan mutane su faɗi magana wanda ba zai zama yana da tasiri ba. In an muku magana akan addini ku ce shaidan sai ya jefa ya ce to ke kaɗai ne, ke kaɗai ne, dan in kin kashe auren ma sai me, ga maza. A'a, wance ba a cewa miji ya sake ki fa ba kyau, to sai me? Ina ce ga malam wani ya saki matarsa, ga malam wani ya kasa zama da matarsa, sai shaidan ya kawo maka wannan tunani, kai ka gyara naka, amma wai sai kana tunanin shaidan sai ya hasko maka cewa ga wani yayi kaza, na ruwanka? Abun alkhairi ne ake tutiya da shi, abun sharri ba a tutiya da shi. Ya ku 'yan matan zamani, abun tutiya, abun alkhairi shine ki alkhairi. Alkhairin ma idan kai tutiya yayi yawa ya zama riya, ya zama alfahari. Kun gane? Amma a nuna samfur don a gani waɗansu su koya, wannan in kai wannan ba laifi ba ne. Amma ka yi don riya, don izza, don gadara, wannan shine ka shiga wani kuma fanni wanda Allah baya so. Ina fata an gane. Ka yi izza akwai ilimi, ka yi izza akwai kuɗi, ki izza ki ce ni billahi azim la ilaha illa huwa, akwai ɗinki na an zuba mini ɗinkuna suna nan za su fito zafaffu guda 12. Akwai bala'i da wannan sallah. Haka za su ce idan an zo sallan ƙaramin sallah, an yi sallah akwai wuta, akwai bala'i, akwai sharholliya. Kina tutiya wannan ba kyau. Ina fata an gane. Saboda haka wata kuma ta zo an mata ɗinki kayanta ba mai tsada ba, kauce. Waɗansu 'yan matan fatun suna 'yan shekara 15 biyar suna koyan galatsi. Waɗansu kuma sai sun kai daidai set ɗin aure za ta ce aha, ke me kayan ɗakin ki aka miki? Ku fa nan a Najeriya babu irin wannan. A waɗansu ƙasashen alfahari suke yi, za su riƙa cewa me aka miki? Ɗaki na, je ki ga ɗaki na, akwai bedroom, ga parlor, double kitchen, double parlor, double bedroom ina da shi, ga ainihin wato ina da dispenser, ina da deep freezer, ina ke ina ma za ki gwada kanki da ni. Gwalagwalai na, ina da 'yar Saudiya, gol na, ina da 'yar Dubai, riga wato abun nan a baya, ina da Egypt a baya, ina da wanda aka yi shebin ɗashi 'yar Dubai, ina da burga 'yar Saudi Arabia, ina da superless, Swiss lace, ina da gezina lace, ina da menene alvari. Ba daidai ba ne.
Idan kin mutu kin kwanta kin bar wannan ana binne ki da kaya. Duk makabartar da kaga an ɗauki mutane musulma in ta mutu daga farin alawayyon nan babu wani kaya da ake sakawa. Duk kyanki duk kuɗinki. An rama gara musu aya kace me?
وليعلم الذين آمنوا أنه الحق وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمنوا به فتخبت له قلوبهم وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم.
Ubangiji ya ce ba ko don komai muka yi wannan ba, mun yi wannan ne in ji Allah ya ce saboda me?
وليعلم الذين أوتوا العلم.
Allah ya ce wal ya'lam alladhina utul ilm, mun yi haka ne don waɗanda aka Allah ya ba su ilimi, wato don su sani. Me za su sani?
أنه الحق من ربك.
Wannan alƙur'anin daga Allah ne. Wasu suka ce annahu alhaq min rabbi, wato wannan alƙur'anin daga Allah ne. Wasu suka ce a'a, minhu can ɗin nan wato ana nufin Annabi Muhammad cewa Allah ne ya aiko shi. Ina fata an gane. Wasu kuma suka ce a'a, abinda ake nufi wal ya'lamu alladhina utul ilma, wanda abinda ake so wanda suke da ilimi su gane cewa su sani tashin alkiyama gaskiya ne, abinda ake so. To amma a jikin ayan yadda zaka gane a gaba zai bada amsa, sai ya ce me?
فيؤمنوا به.
Sai su yi imani da wannan littafin alƙur'anin.
فتخبت له قلوبهم.
Sai me?
وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم.
Allah ya ce Allah sai dai yana shiryar da waɗanda suka yi imani wato hanya miƙaƙƙiya, hanyar da zaka ji akwai matan da fa ko ‘yan mata, waɗansu ‘yan mata na san babu a Najeriya, ta zo wajen tafsiri ta zauna, shaidan sai ya ce mata aha, me za ki je wajen tafsiri ki ga waya, ina da waya iPhone, ina da Samsung ni model, duniyanka a tafin hannunka. Duk malamin da kake so ka ɗauko shi, za ka ɗauko shi a YouTube. Takowa trekking da za ki yi, ka taka ka yi tafiya tap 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 ka zo wajen tafsiri, akwai bambanci da wanda yake kwance a cikin gida a lada. Wallah ba za ka haɗa ba. Akwai matan da za ta zo nan a ɗakinta tana da kujera duniya a baje, a ɗakinta tana da set ɗin kujeru, a ɗakinta tana da Italian bed, a ɗakinta tana da kayan alatu, akwai satellite, akwai DSTV, akwai wata tana da DSTV ne satellite, wani tana da wato tana da GoTV ne, wata tana da a ɗakinta tana da wato menene tashoshin nan, amma ta bari tana da waya ɗin, babban waya iPhone ɗin, amma ta bari ta zo wajen tafsiri ta yi tafiya. Ba ku ji a cikin Alƙur'ani ba Allah ya ce wanda yake tafiya hawa idan ka yi za a baka lada, Suratul Tauba.
ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه.
Ayya.
ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله ولا يطعون موطئا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا.
Gaskiya ne.
ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح.
Saboda me?
إن الله لا يضيع أجر المحسنين.
Ajaral muhsinin. Ko baka jin larabci ka san wato da kishi da hawa da hawa da kwari da tudu, Allah ya ce wallahi sai na baka lada. Balle ki zo ki zauna ki yi awa 3 ana karatun tafsiri. Wanda yake zaune a gida yana zaune akan katifa mai laushi ko Vitafoam ko Royal Foam, ko kuma yana nan akan foam spring yana zaune ko akan kujera, ku ce za ku haɗa ladanku. Zama da zaki kin takura kin mammatsa ƴan uwanki musulmai, kin ga fiskoki, shiga cikin ƴan uwanka musulmai ma Ka saki fiska ma ibada ne, lada ne. Saki fiska a cikin yan uwanka musulmi, ka dan ki ma yar uwanki musulma, ki mata murmushi, ta miki murmushi, lada za a baki. Sai addinin musulunci. Islam is a complete way of life. Wannan sai addinin musulunci. Ta haka mu addinin musulunci yake karantar da mu ba daidai ba ne don wai ke Allah ya baki ni'iman duniya ke rena waɗanda suke zuwa wajen karatu, kina kallon su ƙauyawa, kina kallon su dolaye. Wannan an rama graduate ne, kai ka ce da shi dolo. Eh, ji yanda an rama Musa yake rera Qur'ani, kuma honorable ne, in siyasan ne ma ya iya. Yanzu zaki kalle shi ke ce dolo? Don kawai mun zauna ba ku kawo mana sadaka ba, kawai sai ku je da mu dolaye. Na san babu a Najeriya. Ko akwai? Aran makara ɗaya.
وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمنوا به فتخبت له قلوبهم وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم.
Mun ji shi. Mun ji shi. Me ya faru?
ولا يزال الذين كفروا في مرية منه حتى تأتيهم الساعة بغتة أو يأتيهم عذاب يوم أقيم.
Allah ya ce wala yazalu alladhina kafaru. Allah ya ce waɗanda suka ƙi Allah, suka ƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga ciki akwai manyan Qurayshawa, sun nuna mishi ƙiyayya gadan-gadan. Kun karanta asira, kun karanta a tarihi, malaman tarihi sun yi rubutu, su Imamun Nawawi sun kawo muku a zamaninku 2025, kun karanta, waɗansu sun karanta a 2002, wasu sun karanta a shekarun baya, wasu sun karanta a wannan zamani. Ibn Kasir sun yi rubutu, sun kawo shi a cikin Albidaya wan Nihaya. Imamu Zahabi ya kawo shi a cikin Sirul Alam, shi ma ya kawo shi tarihi. Kun ji abin da yadda aka cutar da manzon Allah, musamman mutanen Qurayshawa sun ba ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da wannan ne mu mutanen Afirka mu muna ƙaunan Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da wannan ne in aka ce Muhammadun Rasulullah,
Sallallahu alaihi wasallam.
wannan shine ƙauna. Don haka kuma idan aka kira sallah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, hayya ala salah. Sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. Hayya ala salah, la haula wala quwwata illa billah. Hayya ala falah, sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. Hayya ala falah, sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. Sai me?
Allahu akbar, Allah.
Allahu akbar, Allahu akbar. Kai ma sai ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allah mai girma, Allah mai girma. Sai me?
La ilaha illa
La ilaha illallah. Sai kai salatin annabi, sai kai rabitu billahi rabba, sai kai Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma wa hillat lahum shafa'atu yawmal qiyama. Annabi Muhammad kadai a cikin waɗannan annabawa dandazonsu wanda Qur'ani ya bayar shine aka bashi wannan gift, Allah ya bashi wannan kyauta. Dukkan annabawa za su faɗi gaban Ubangiji. Manzon Allah shi ma zai zo ya yi saboda girmama Allah. In ya girmama Allah ya ce daga kanka, me kake so? Ya ce ceton al'umma na, ina so a ceci su Arama Musa, su Arama Ismaila, su Nawal Nomo, da sauran mutanen Afirka, da sauran mutanen Najeriya, da sauran mutanen Europe, da sauran mutanen Asia, da sauran mutanen America, waɗanda suka yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Har da 'yan mata fa. Allah ya muku albarka. Wannan annabin mu shine Annabi Muhammad, shi adda wannan.
Saboda haka sai Allah ya ce anan, wala yazalu alladhina kafaru.
ولا يزال الذين كفروا في مرية منه.
Allah ya ce waɗanda suka ƙi Allah, suka ƙi manzan Allah da Alƙur'anin nan, ba za su gushe ba, wato suna cikin wato cikin shakka. Menene?
حتى تأتيهم الساعة بغتة.
Allah ya ce har tashin alƙiyama zai zo musu wato ba su shirya ba.
أو يأتيهم عذاب يوم
Atiq. Ku saurara ku ji. Kin yadda kin zauna ba Allah, ba manzan Allah, ba istighfari, ba salati, ba hailala, ba tahmida, rayuwar duniya kadai. In kin mutu duk ba kawayen da za su bi ki lahira. Wake kina tsammani yanzu in kin mutu iyaka principal ya je ya kuka, la ilaha illallah, wallahi wannan wata ɗaliban mu ne, Allah ya mata, Allah gafarta. Wallahi a principal a inda nake gani idon principal a kekeshe, wallahi ba zai kuka ba don kin mutu. Ko ni na mutu wallahi ba zai kuka ba. Eh, wallahi ai inda idon alaran ma idon inda principal yake murtuke fuskar sannan ko shugaban kasa ne mutu wallahi ba zai kuka ba. Allah kuwa da ya zo kafe sake yi yana murtuke fuskarsa. To ke abin da ya sa na ɗauko wannan labari, ke kin zauna kina biyan duniya, to principal ɗin ma kin mutu bai kuka ba. Me ya kamata ki riƙe Allah ki samu aljanna. To yanzu saboda Allah yanzu ke kika mutu, an rama da Allah zaka daina karatun Qur'ani?
A run ma zan ƙara.
A yace a ranar ma
Zan ƙara karatun Qur'ani.
Ka gani? Saboda haka ba abin da za a daina. Dan kasuwa ranar zai tafi cin kasuwa, masu shagon waya ranar za su buɗe waya su saida, masu shagon kayan gwanjo ranar za su buɗe, masu shagon atamfa ranar za su buɗe. Menene damuwanku? Ku koma ga Allah, ku ji tsoron Allah. Malamai suka ce mene yasa Allah ya ce yawmul ati ko? Me yasa aka kira aka ce ranan wato bakararar rana? Duk wanda ai bakarar shine an kira Annabi Isa bakarar saboda bai aihu ba. Mutumin da bai aihu ba ana kiran shi bakarar ne. Ina fata an gane. To an kira wannan ranan kiyaman an ce atik, aka ce bakarara rana. To ranan ƙarshen last day, remember your last day. Kuna ganewa? Ku tuna ranan ƙarshen da za ku mutu. To ranan ƙarshen da za ku mutu nan shine bakararar rana, domin babu ci gaba. Ranan ya yanke, the end. Daga in kin mutu kiyama ana ta harkoki. Yanzu duk wanda suka mutu nan ba, ai ba a tashi kiyama ba, suna kabari. Ba gashi muna ta harkoki ba, ana ta karatu, ana in mun yi tunani. To duk wanda suka mutu na duniya da na Najeriya da iyayenmu da iyayenku da iyayenka da iyayenki da iyayen kowa da suka rasu, Allah ka gafarta musu. Shi ne fa kyautan da zamu musu, ba abin da zamu musu banda wannan. Allah ya gafarta ma wanda suka rasu tun daga farkon duniya har zuwa yanzu, Allah ya gafarta musu, Allah ya rahamce su, Allah ya sa mu cika da imani. Saboda haka an kira ranan shine wato ranan bakararar rana. Sai me kace?
الملك يومئذ لله يحكم بينهم فالذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات النعيم.
Faisal. Kace Allah madaukakin sarki yace menene?
الملك يومئذ لله.
Allah ya ce yau mulki wato almulku yawma idhil lillah, wato mulki a ranan wato na Allah ne, a yanzu na Allah ne, a tashin kiyama Allah zai tara mutane, zai ce nimanul mulkul yawm.
لمن الملك اليوم؟
Wane ne yake da mulki?
لله الواحد
Qahhar. To shine Allah yake cewa shi Allah ɗin nan almulku yawma idhin, mulki a ranan, wato in ma kana da mulki, wato in ranan atik ɗin bakararar ranan in mutum ya mutu mulki ya tsaya. Idan kuɗi ne in mutum yake da shi in ya mutu ya zama bakararar rana a gwajen shi ya tsaya. Sai dai abin da ya karantar na amfani shine zai dinga develop, zai dinga amfanar da mutane.
Idan arziki ne, in ya mutu arzikin ya tsaya, sai dai abin da ya bari wanda za su ci gaba magada kuma su ci gaba, amma ya tsaya ya tutse daga wurin. Kun gane a ɗin kenan, kun gane? To mulki ya zama Allah adda mulki a wannan rana. In kawo wani dogon kissa ko in wuce? Eh? A'a, ba kwa so an rama rera tun da ba sa so, da suna so. To ku daga hannu mu yi ƙuri'a. Wa suke so a yi kissa? To shikenan, ci gaba da karatu. Bari mu je.
الملك يومئذ لله.
Na'am.
يحكم بينهم. فالذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات النعيم.
To tunda Allah ya kawo labarin mulki, sai kawo akwai a cikin wanda suka yi mulkin duniya akwai musulmai. Daga ciki akwai Annabi Sulaimana ɗan Dauda. Kun ga Annabi Sulaimana ɗan Dauda inda ya zauna fa ba wani wuri ba ne, nan Isra'ilan nan. Wannan Isra'ila wanda take boda da Misira, tana boda da Afirka, tana boda da Syria. Kun gane ko? Ta wani wuri wanda ake kiranta Sham, ina fata an gane. Saboda haka wannan Kudus wanda aka yi labarinta a cikin Alƙur'ani, wanda ake ce mun faɗi karatunta ko ana kiranta Baitul Muqaddisi. To yanzu Annabi Sulaimana yana zaune, kusan Allah ya bashi mulki ko? Kuma ya gaji mulki. Sai kawai sai aljanu suka kawo mishi labari. Lokacin bai je garin Balkisa ba, ba a yi wannan kisan Balkisa ba, aka ce wannan labarin ya faru. Wanda suka kawo wannan labari a rubutu, Muhammadu ibnu Ishaq da Ibnu Munabbi, wato su suka kawo wannan labari. Waye sunan shi wanda suka kawo wannan labari? Muhammadu ibnu Ishaq da Ibnu Munabbi su suka kawo wannan labari. Suka ce rannan Annabi Sulaimana ɗan Dauda akwai wani gari wanda ake kiran shi wani island ne. Island sun ce yanzu masu kwatance da masu ƙididdiga suna ganin island ɗin, wato ina Spain da ya yi boda da Maghrib, Morocco, kun gane? Kun san sahabban manzan Allah da suka zo su ma wato shiga wurin ya ba su wahala. In kun karanta tarihi za ku ji ba ƙaramin wahala suka sha ba. To suka ce island ɗin in ma dai ba wani abu ba yana wannan island ɗin, wannan teku ɗin. Annabi Sulaimana aka ce masa duk sarakuna da suke so su je gwajen, wato abun yana ba su wahala, ba za su iya zuwa ba. Annabi Sulaimana sai ce ma aljannu, za mu je ku shirya, za mu je mu kai ziyara, idan za mu kira shi kuma garin mutane suna bautan gunki ne. Kafin ya je Namli, ya je Saba'i ɗin nan, duka wannan abun ya fara faruwa. Sai ya ce musu, abin da nake so da ku, ina so zan je wannan gari. To wannan gari da zan je, ina so ku shirya mini rundunoni. Sai aka shirya mishi runduna. Da aka shirya mishi runduna sai aka zauna. Saboda haka sai shi Annabi Suleiman ya ce to a shirya mashi runduna, yana so zai je ya ga wannan garin, garin da aka ce suna bautan gumaka. Da aka tashi sai aka shirya mishi shimfiɗin. To da aka shirya masa sai ya hau. Farko sai ya saka ga wajen zaman shi ga waziransa. Na biyu sai ya saka aljannu da waziransu. Na uku sai ya saka sahun, sai ya saka dabbobi. Kuma idan aka shimfiɗa shimfiɗin yana da karaga, shimfiɗin yana iya ɗaukan mutum 600,000, ko kuma yana iya ɗaukan mutane wato 600. Kun gane ko? Yana iya ɗaukawa. To wannan da aka shirya wannan shimfiɗi, Annabi Suleiman sai ya hau, sai suka tashi. Da suka tashi girgije ya ɗauke shi. Da girgije sai dai malamai sun tattauna, sun ce wani katako ne wanda aka gyara shi, aka gyara shi da kyau. Yanzu idan kana kallo, mu a Najeriya za a fita da itace Madrid. Kai kana gani a ƙauye kai ka sara ki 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 ka sayar musu macanisawa. To kai ka sayar musu itacen, idan suka je suka yi gyara makatakon, In suka gyara sa suka yi polish ɗin katakon, in suka dawo da shi kai ba za ka iya sayan katakon ba, kai kuma ka sayar musu da araha, kai ba za ka iya saya ba. Abin da nake nufi, kai abun, amma za su kera abun su ƙara mishi kwalliya su gyara, sai ya zama kai ma in ka gani sha'awa sai dai ka ce wannan sai dai gidajen masu kuɗi. Ba kai ka yanka kuma ka kawo ka sayar da. Ina fata an gane abin da yasa na yi haka, saboda na ce abin da Annabi Sulaimana katako ne ake shimfiɗawa aka gyara shi, wani ya ce a katako ne ma, shi yasa na yi wannan misali. To suka ce katako ne idan da aka gyaggyara shi aka gyaggyara shi, akwai kuma waɗansu manyan aljannu wanda aka ajiye su a kowane angul masu ƙarfin tsiya wanda za su ɗauki abun nan, abun wannan karaga ɗin. To wasu kuma suka ce a'a, idan an shimfiɗa wannan karaga yana aje, idan mutane sun gama zaunawa sai Annabi Sulaimana Allah ya bashi izini sai ya kira iska, wannan guguwa. Ai ko jirgin sama ma wannan iskan ne wuɗin nan yake tada shi. In ka zo suka barka ka je wajen wannan bolon-bolon, wannan bolon-bolon wannan jirgi ɗin. Mun taɓa tsayawa za mu tare wani babban mutum a airport, da ni da wani abokina haka, ana buki ne, za mu tare shi. To sai aka yi ruwan sama ya hakan nan, sai ruwan sama ya jiƙa mu. Da ya jiƙa mu, to amma muna cikin wajen, saboda haka da na ɗan matso iskan abun jirgin yana hura ni, to nan da nan riga na wato kaya na ya bushe kamar ma ban jiƙe ba. Akwai iska mai ƙarfi, kuma da iska ne jirgin take tashi, ba wai iskar aljanu ba, akwai iska. In ba ku gane wannan ba, trailer mota ko DAP ko man diesel, kun gane ko wowo, wata mota wanda ake kiranta wowo, za ku ga an rubuta W wowo ana rubutawa. To wannan shi yana tare, sai in an tada motar zaka ji tana face iska, tana tana hakan nan, to sai ta gama tarawa kafin sai ta yi tafiya. To shi ma jirgin sama shi ma yana da iska a jikinsa, kun gane? To na Annabi Sulaimana shi kuma wato iska guguwa Allah sai turo ta, in ta zo kawai sai ta daga Annabi Sulaimana cat da izinin Allah. Kuma ba ta, kaga jirgin sama in ka shiga dukkan jirgin za a baka wani, akwai earpiece ɗin da za a baku, wani abu za ku saka a kunne saboda kada ko kar ku ji ƙara. Shi yasa za ku ga ma'aikatan ɗin suna sakawa, akwai abun magana kuma akwai abun da za su toshe, saboda yau da gobe ƙaran yana kawo, yana samun matsala ma kunnen ɗan adam. Ina fata an gane, saboda in yana kuka daga wajen nan baka iya gane magana. To shi jirgin Annabi Sulaimana wannan carpet ɗin ba ƙara ba iska, kuma idan zai zo gari duk garin sai ya wuce dukkan abin da yake garin. In bishiya ne ya wuce saman bishiyan, in wani gini ne sai ya wuce saman ginin, zai dinga tafiya iskan Annabi Sulaimana. Kaga ya daidai da jirgi, kun gane ko?
ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر.
To.
وعسلنا له عين القطر ومن الجن من يعمل من بين يديه ومن خلفه.
Allah sarki.
ومن يزق عنه من أمرنا نزقه من عذاب أليم.
Allah ya ce Annabi Sulaimana yana da wata da'a, yana da wani iska, iskan yana tafiya wata ya dawo wata. Tafiyan da za ku yi, wato za ku yi ku da za ku yi a wata, tafiya da za ku yi ku dawo a wata, shi Annabi Sulaimana zai tafi a ranan zai je ya dawo ba ruwansa. To shine Annabi Sulaimana sai tafi da wannan, yana zuwa sai kawai sai ya sauka a wannan island din, tsibirin. Yana sauka, to aljanu nan da nan suka kewaye garin, suka kewaye wannan island din, suka kewaye aka tsatsaya. Sai Annabi Sulaimana aka ce to ga sarki Sulaimana dan Dauda kuma annabin Allah ne, kaman mai gabatar da protocol. Suka je aka faɗa, aka zo Annabi Sulaimana, akwai aljanu wanda suke shimfiɗa inda Annabi Sulaimana yake takawa. Shikenan sai Annabi Sulaimana ya taka ya je sai ya samu sarkin, aka gaisa da sarki. Annabi Sulaimana ya ba mu sarkin girmansa, kuma sai ya kira shi akan addinin musulunci. Ya ce na ga kuna bautan gumaka, amma ni ɗin nan Allah ya aiko ni, ga kuɗi, ga mulki, ga aljannu, ga tsuntsaye. Ya ce Allah ya aiko ni in gaya maka cewa ka yi bar wannan bautan gumakan, tauhidi Allah ne abin bauta guda. Sai shi wannan sarkin sai ya ce a me kake so ka gaya mini?
Sai ce abin da nake so na kira ka. Shi Annabi Sulaimana ba yadda kamar Rumawa suke mulkin mallaka ba, ko Farisawa suke mulkin mallaka ba. A'a, shi Annabi Sulaimana in ya zo zai sa a yi tauhidi, sai ya ba zai saukar da sarki ba. In kun karɓi da'awa sai ya aje muku malami wazirinsa wanda zai dinga kallo yana bashi sako. Kun gane? Aljannu time to time suna zuwa suna ɗaukar report kuma suna kai mishi cewa ƙasar na tafiya daidai, ana addini daidai, ana bautan Allah daidai. Ba kamar yadda Rumawa masu mulkin mallaka wanda suka zo suka nemi Annabi Isa, Annabi Isa har jatuman ta gudu da Annabi Isa ta zo da shi Egypt. Wannan Egypt ɗin Annabi Isa jatumarsa ta gudu ta zo da shi wurin, suna neman shi, daman za su kashe shi saboda su Rumawa. To ba irin wannan mulkin ba ne shi Annabi Sulaiman yake yi. Shi yana yin nashi ne, in ya zo tauhidi ne a kaɗaita Allah. Ina fata an gane. To da ya kira shi sarkin yaƙi, sai ce to za mu yaƙe ka. Su kuma irin yaƙin su na da dole sai an maka, sai an yi onya mas set ready, kowa sai an ce shirya, sai an shirya sannan sai a fara ba da comment sannan a fara yaƙi. Ba irin yaƙi na sun koro ba. Kun gane ko? To don haka sai Annabi Sulaimana aka fara. Annabi Sulaimana aka yi nasara nan da nan, suka kama wannan sarki suka kashe shi, suka kama fursunonin yaƙi. Annabi Sulaimana ya ce a ɗora su akan wannan karaga da aka shimfiɗan, abun nan kafet ɗin, wannan shimfiɗin, shine iska ya tashi da su, suka dawo Kudus, suka zo suka tsaya. Da suka zauna a Kudus, to cikin wanda aka kama akwai hadda wata yarinya ana kiranta, shi Imamu Tabari Abu Ismail, wato shi Imamu Tabari wato yana ya ce sunan yarinya ɗin Jarad, Jarad ne. Kun gane? Saboda haka sai yarinyan Annabi Sulaiman sai ya kira ta, tunda an gama yaƙi an dawo garinsa ƙasan shi. Yarinyan ta ga babban mace ne, ta ga ga mulki ga aljannu, suna ganin aljannu, aljanni kaga ya zo, kaga wannan yayi kaza, wannan an ɗibo, sai su lume cikin teku, sai su ɗibo gwalagwalai original grade 1, ba low grade ba, grade 1, wanda ko a duniya yanzu gold ɗin in ka fitar da shi ba ƙaramin kuɗi ba ne za ka yi. Kuma su sun sani, ba sai sun duba sun yi analysis ba, su suna da a'a aljannun kawai in sun kalla in gold in grade sun san grade, in low grade ne sai su bari, ba za su ɗiba ma Annabi Sulaimana ba. Mai kyau ɗin suke kawo ma Annabi Sulaimana a teku a ƙarƙashi, sai ka yi tafiya a ƙasar ruwa inda suke tonon gold ɗin, sai ka a ƙasa daga sama saman ruwan, sai ka yi a ƙasa kafin ka je ƙasar ruwa, sai ka kai tafiyan ƙila aƙalla daga nan sai ka yi tafiya aƙalla sai ka yi daga nan zuwa Welcome to Jos, zurfin ruwan zurfi kawai zurfin ruwan. To saboda haka idan suka fito da gwalagwalan sai su ba mu Annabi Sulaimana. Yarinyar nan nan da nan ta ga ta yi arziki, gwalagwalai aka jibge mata a ɗaki. Sai Annabi Sulaimana ya ce ina kiran ki, ki bar bautan gunki, ki ji ki dawo la ilaha illallah Sulaimana Rasulullah. Sai ta ce la ilaha illallah Sulaimana Rasulullah. Sai ce to yanzu tunda kina gidan nan gashi kina ɗakin ki daban, gidanki daban, shashin ki daban, amma idan kina so za ki yi aure ne, idan kina so ki yi aure ki faɗa. Sai ta ce ina so in yi aure amma ina so in aure ka. Sai ce to shikenan, ni dama ina da mata, matansa ya kai 300. Mata Annabi Sulaiman ba ya kai 300. Sadaka kuma sun kai 700. Shine in an haɗa kamar inda Mariyatu Kibdiya, in an haɗa matan Annabi Sulaiman na 1000 kenan. Kaji inda ake yin ta. Wani al'umman manzan Allah su aka ce su tsaya huɗu. Ku an girmama ku wallahi zuwan manzan Allah mata. Yanzu da mata 1000 ne ke kan ai kafin a zawo yanki kin yankwane kin koilele. Yanzu ma kina cewa ya tafi ya bar ni, mai baya kawo bebe ne kwana kulo. To inda zamanin Annabi Sulaiman ne ake aure 1000 aka bari kafin a zagayo kanki, yaya kike ganin sarkin kishi? Wai an ce wata ce a ni ko wallahi ba zan aure mai mata ba. A'a, ai kyautatawa ne zamanin manzon Allah aka ce aure 4. Wallahi da an bar ku lokacin Annabi Sulaiman na mata 1000 ne ake aura.
Kai, kwanakin baya ma na manta shekarun, na taba ji ana hira da wani, amma a wani ƙasa ne, ni ban san ƙasan ba. Na ji ana hira da wani matansa wajen 27. Akwai wanda kuma aka yi hira da shi matan shi guda 80, amma ni ban san ƙasan ba. Amma shari'ar musulunci ba ta yadda ba. In dai da zai ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, to duka sai ya saki sauran, sai ya zaɓi wanda yake so, ya ɗan zaɓi ‘yar duma-duma, ya ɗan zaɓi ‘yar guntuwa-guntuwa, ya ɗan zaɓi ‘yar lukita-lukita, ya ɗan zaɓi mai biyayya-biyayya, sai ya zaɓi guda huɗu, sauran duk sai ya sallame su. Kun gane? In ya karɓi musulunci haka ake yi in an muku tambaya. To ga Annabi Sulaimana, sunan yarinyar menene? Jarad. Sai ta ce ina son ka. Sai ya ce to shikenan, sai ya aure ta. To da ya aure ta, kullum idan ya zo, ranar da in ya zagayo wajenta zai zo wajenta, sai same ta bandama kwamiti, sai same ta zuciyarta a ɓaci hakan nan, kuma ta murɗake fiska. Ba a so kina zaune da miji ba kya sake fiska. Na kina zaune kullum mijinki, wai mijinki ya zo, amma sai ta zauna sai ta yaka da bakinta. Ya ce assalamu alaikum, sai ga ta haka, sai ka ce za ta yi selfie. Mata masu selfie ba su suke yin haka ba. Mata masu selfie ba haka ke yi ba. Wata ma in ta saka kyamara in ta aje sai ka ga ta haka da idonta. Allah ya muku albarka. To kai tsaye sai Annabi Suleiman ya ce mata me yake bata miki rai? Su annabawa ba sa so zuciyarsu ya dinga ɓaci. Kuna ganewa? Annabawa ba sa son zuciyarsu ya dinga ɓaci, su ga wato suna zaune da mutum wanda suke tare da shi ko mata. Haka manzon Allah yake, baya so in yana zaune da kai ya ga zuciyanka ya ɓaci. Shikenan sai Annabi Sulaiman ya ce me yake damunki? Sai ta ce kawai ni abin da nake tunani babana ne nake so ka sa aljannu su zo su kawo mini suran babana in dinga ganin shi inda za ka yi mini haka. Akwai wani a cikin wato Annabi Sulaimana ya aminta da shi, yana shiga gidan Annabi Sulaimana, ana kiran shi Asifu bin Barqaya. Menene sunan shi? Malaman tafsiri za ku ga sun yi rubutu da yawa akan shi. Sai Annabi Sulaimana ya aminta da shi, yana shiga gidan Annabi Sulaimana ko ina. Sai Annabi Sulaimana ya ce kai ku ka sa aljannu su sassaƙa mata, wato su ƙera mata, su zo mata da suran babanta. Shi ya ɗauka don in ta ga suran babanta shi kenan. Da suka yi suran baban, aljannu suka yi suran baban, suka gyara shi ya kyau. Ya ce wannan shine suran baban, domin su wancan Annabi Sulaimana likulli ummatin ja'alnahum.
لكل أمة جعلنا منهم شرعة ومنهاجا.
Wato kowane al'umma an sanya su suna da dokoki, dokokinsu na daban, dokokinsu na daban. A hope kuna ji na na'urarmu ya ɗauke, kuna ji in ci gaba? Saboda haka sai Annabi Sulaimana sai ya ce a ƙera mata, wato a mata siffan babanta. Da aka yi siffa ta gani ta ce eh babana ne, kaman babana sak. Sai ta ce to ku bani, ku bani. Sai aka bata. Sai ta je, shi Annabi Sulaimana harkokin mulki da annabta ya shagala, sai ya fita kawai ya tafi ya barta. Da ya fita ya barta, ita kuma da ta ɗauki wannan siffan babanta nan sai ta je ta ajiye shi a wani wuri, sai ta ɗauko kayan kwalliya ta gyaggyara, ta gyara mishi waje musamman ta aje, kamar inda zaka aje enlargement ɗinka waje mai kyau inda ba zai subuto ba ya kwankwaza maka kai. To kamar haka ne ya ta gyara komai sai ta aje. Ashe ita kan ba haka ba, idan safe ya yi sai ta zo gajin hoton nan sai ta durƙusa, sai ta dinga yin yadda take ma babanta yake da rai gaisuwa, sai ta zo tana ma wannan hoton gaisuwa. Haka take yi har kwana 40 a gidan annabin Allah Annabi Sulaimana. Idan kuna so ku samu wannan labari, ku samu suratu Sad aya na 31 zuwa 30 daidai, In kun duba ko da 32 ga wani kira'a za ku samu ayan, in kun duba za ku gani walaƙad fatanna Sulaimana. To a daidai ƙarƙashin ayan aka kawo wannan labarin da nake baku. Saboda haka kai tsaye ga labarin. Sai Annabi Sulaimana shi ya shagala cikin wajen harkokin mulki, ita kuma tana nan kullum sai ta zo ta dinga bautan, wato tana yi ma yadda take ma babanta, sai ta zama da shi abin bauta. Ana yi, ana yi har kwana 40. Annabi Sulaimana shi bai sani ba. Asifu bin Barkaya sai ya zo, yana zuwa sai ya shiga gidan. Ranan ya shiga kawai sai ya ga hoton wannan mutum mutumi, sai ga kuma katsabur ya samu lokacin tana irin wannan bautan, tana irin wannan bautan ma wannan abun. Sai ya koma bai faɗa ba, ya yi shiru. To a addinin musulunci idan ka ga matan mutum tana yin wani abun da ba daidai ba, ba gulmanta za ka yi ba, sai ka je ka gaya ma shi mutumin, wane wacce abun da take yin nan ba daidai ba ne, amma na gaya maka domin ka ɗauki a gyara, mu gudu tare mu tsira mu samu aljanna, ba gulma ba ne wannan. Ina fata an gane. Amma in kuka yi shiru kuka ce ni a ji mutuwan sarki a bakina, ni ba za a ji ba, to kin yi haram, ba ki yi gyara ba. Al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kowa mai wa'azi ne, ba wai sai ni ba. 'Yan mata su yi wa'azi, zawarawa su yi wa'azi, iyayenmu mata dattabai su yi wa'azi, iyayenmu maza su yi wa'azi, maza gayu su yi wa'azi, maza dattabai su ma su yi wa'azi. Ina fata an gane. Ma'ana wa'azi shine ba sai an ja aya ba, ba sai an ja alkur'ani ba, ba sai an ja hadisi ba. Kawai wane gyara kayanka bai zama sauke mu raba ba, wannan shine wa'azi. Ina fata an gane. Kar ki ga wata makwabciyarki tana abin da ba kyau ma miji, ki ingiza ta, ki ce kin yi daidai daidai kika yi. Mijin yana zaune ba, yana zaune tana cin mutuncinsa. Billahi lazim. To ta ga mijin nan bai da kuɗin aure, bai da kuɗin sadaki. Kasa akwai mata mugayen mata babu a Najeriya. Akwai matan da in ta ga baka da kuɗin aure, baka da kayan sakawa, wurin zama ma yana maka wahala, to masifa iri-iri, maimakon a kama zikiri da hailala ya kawo arziki, kun gane, da tahamida. Wannan zikiri ɗin nan ku dinga yin shi, subhanallah walhamdulillah wallahu akbar da astaghfirullah, yana kawo arziki, kun gane. Amma ba gida bala'i ba. Za ka ga mata ta rikita gida da bala'i. Jiya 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 wani yake gaya mini daga cikin mutane, ya ce akwai da muka ce muna da dottijiya a nan makaranta, shekara 60 ta yi bata taɓa yin yaji ba, yaji wannan bata taɓa yi ba. Sai shi mutumin ya gaya mini, ya ce to shi kuma akwai mata da mijinta suna zaune, mijin ne yake gaya ma shi wannan ɗin ya zo yake gaya mana, shi mijin ne yake gayawa, yake faɗa ma shi wanda ya zo yake gaya mini, matansa shekara 80 suka zauna bata taɓa yaji ba, bata taɓa ɓata rai ba, bata taɓa mishi fushi ba, bata taɓa tuntsurewa ba, bata taɓa hautsa na fiska ba. Ai dole kuma takabbara mana. Yan bakin ciki ba sun ki su yi kabara ba. Eh wala, in ga Allah ya muku albarka. Baba, me kika ce?
Wannan shekara 75 ma sai ran da ya rasu ta kama kuka ana ba da kuka ce ba wani abu take tunani ba tun da suka shekara 75 ɗin nan.
Eh.
Mijinta bai, iyayenta ba su sirrin mijinta ba.
Allah kai kuma takabbara. Wallahi ta ce ba mata da miji ne, mijin bai taɓa sanin wato fushin fiskan ba ko tonon asiri, ta tona masa asiri ko don ba su da shi ko wani abu. Wallahi haka ake son matan kirki. No condition is permanent. Ba ko ina ba ne zaka ce akwai wadata. Kuma duniyan nan an yi wani yafi wani, har annabawa. Tilka rusul faddalna ba'dhum.
تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض.
Waye da waye?
منهم من كلم الله.
Daga ciki akwai mai magana da Allah, Musa.
وكلم الله
Musa taklima. Saboda haka ko annabawa wani yafi wani. Don haka menene zai dame ki don wata 'yar uwanki, abokiyar zamanki ko kishiyarki ko tafiki Ko wani makwabciyarki ta fi ki, me zai daga miki hankali? Ta fi ki, ku yi rige-rige wajen imani, ki fita imani, ko kuma ki fita aiki mai kyau, ki fita aiki na gari. Ba kuɗi, kwantar ma mijinki zuciya. Amma ba kuɗi, ba kwantar ma miji zuciya, ga bala'i, ga haushin mala'iku. Mala'iku kina nan kullum, aljannu suna jin haushinki, mala'iku suna jin haushinki, tsuntsaye suna tsine miki, suna kwashe miki albarka, suna rairaye miki albarka, suna tambada miki albarka, suna
أم
luguguta miki albarka. Me yafi wannan?
أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار.
Alfujjar. Allah ya ce za ka haɗa mai ɓarna, mai saba ma miji, mai ɓata ma miji rai don babu kuɗi, don ba a kawo basmati ba, don ba a kawo foreign rice ba, don ba a kawo wato tea da kayan obalti, wato Peak powder, Peak milk ba a kawo mata ba, ba a kawo mata kayan sallah ba, ba a kawo mata kayan azumi ba, ba a mata shopping ba, kuma ta zo ta ɗaga hankali ga wannan ba a kawo mata ba, ba ta damu ba, ba ta ɓata rai ba, bai hana tana ma mijinta soyayya ba. Za ka haɗa da wanda take ma mijinta bala'i. Wallahi yau in baka kawo naman miya ba, kar ka shigo gida. Da shi za ta raka shi zai fita anguwa. Kai wata ta ce mishi, "Ayuba." Matarsa walan ba daidai ba ne, kada ku yi haka. Allah ya muku albarka. Allah zauna da Najeriya lafiya. Allah ya muku albarka. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Akwai wata yarinya da ta yi wani abu a duniya, duk duniya babu wanda ya yi irin wannan abun a cikin ba 'ya'yan annaba ba ko wani abu a zamanin manzon Allah. Budurwa ne ta yi wani abu. Amma in kuna so mu yi karatun, ku ɗaga hannu ayi. To Allah ya muku albarka.
آمين.
Allah ya zauna da Najeriya lafiya.
آمين.
Allah ya muku albarka.
آمين.
Allah ya ma matan Najeriya albarka.
آمين.
Allah ya ma zaurawan Najeriya albarka.
آمين.
Allah ya ma iyayenmu mata albarka. Allah ya ma mazajenku albarka. Allah ya ma 'ya'yanku albarka. Allah ya ma zuriyanku albarka. Wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Mu da muke raye, ba dabara mu ba ne, ba wayo mu ba ne. Allah ka sa mu cika da imani.
آمين.
Allah ka sa mu cika da la Muhammadun Rasulullah. Wa akiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.